Gidauniyar Ɗahiru Bara'u Mangal ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ɗahiru Mangal ta fara tantance masu lalurar ido, fitsari da hayaniya da dai sauransu domin musu aiki kyauta a Katsina. A ranar Laraba 14 ga watan 12 shekarar 2022 aka fara tantance masu lalurar domin sanin irin aikin da za a yi masu a ofishin gidauniyar na Mangal Foundation da ke cikin Mangal Plaza kusa da masallacin Sautin Sunna cikin garin Katsina. Da yake bayyana ma Mobile Media Crew yadda shirin tantancewar ke gudana, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin gidauniyar, Hassan Kabir, ya bayyana mana cewa.
Kamar yadda kuke gani, aiki ne ake ci gaba da yi na gidauniyar Alhaji Dahiru Bara'u Mangal Foundation. Aiki ne wanda dama aka saba yi duk shekara na hernia da hydrocele da kuma ido da kuma masu matsalar fitsari. To, aikin ne yanzu aka fara tantancewa a nan ofis na ita gidauniyar ta Dahiru Bara'u Mangal Foundation. Mun fara daga matakin farko kenan. Gobe in Allah ya kai mu da kuma jibi za a ci gaba da yi a asibitin ido, kana kuma za a yi a babban asibiti a ranar Juma'a, jibin kenan shi ma. Na fitsari kuma shi ma za a ci gaba da yi daga inda aka fara a asibitin Ahmadu Rimi in Allah ya so ya yarda.
Wasu da aka tantance waɗanda za su amfana da aikin sun nuna jin daɗinsu ga Alhaji Ɗahiru Bara'u Mangal tare da yi masa addu'o'i na musamman bisa wannan taimako da ya yi masu.
To, na ji daɗi, ba ƙaramin daɗi na ji ba. Tunda yanzu na daɗe ina fama da wannan lalura, Allah bai kawo mana iyakarta ba, amma yanzu muna hanga Allah ya kawo iyakarta. Kuma gaskiya ba, saboda shi dai al'amari na Allah ne. Kuma su masu wannan aiki, Ubangiji Allah shi ƙara taimaka musu. Ubangiji da suke taimaka ma jama'a, Allah taimaka musu. Muna godiya ga Allah. Allah, Allah ka biya su, Allah ka biya su. Kuma muna fata wannan ciwo Allah ka raba musulmin Allah da shi. Ya hana mu bacci, ya hana mu zama, ya hana mu bacci. Amma kila Allah ya kawo mu iyakar shi. Muna godiya ga Allah. Alhamdulillah.
Burin da yake da shi na duniya da lahira, Allah ya cika mashi. Kuma mu alhamdulillah mun gode mashi wannan abu da yake, Allah ya mai sakamako da gidan aljanna. Duk ne da ya sa ta alheri, Ubangiji Allah ɗaga shi.
Fatan mu Allah sa yadda muka zo wurin nan, inda za a ba mu aikin mutu lafiya. Muna godiya.
Ni fata ta gare mu wannan aiki aka mana aiki, Allah shi ba da lafiya. Allah shi ba mu lafiya.
Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.